Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a cikin ƙarfe, wato a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta yi barazanar kashe jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei. Shugabannin China da Rasha sun yi Allah wadai da hare-haren Isra'ila wato kan Iran tare da kiran a tsagaita wuta. A Najeriya, mazauna garin Yelwata da aka kai wa hari a baya-bayan nan, waɗanda a halin yanzu suke samun mafaka a wani sansanin 'yan gudun hijira a jihar Benue, sun ce kawo yanzu suna rayuwa ne a cikin fargaba.
Muna cikin damuwa, ba mu je gona ba, ba mu je ko'ina ba, ko itace ma ba mu iya je ba, ko ɗiba ruwa ma ba mu iya je ba. Mun je sai an kashe mu. Mun zo muna cikin kasuwa na muna kwana a wurin shop.
Yayin da yau ce ranar sikila ta duniya, masana sun sake jaddada muhimmancin yin gwaji kafin a yi aure domin kaucewa samun yara masu wannan lalura.
Ana amfani da wannan rana a jawo hankalin maza da mata su tabbatar sun gwada jinsin jininsu kafin maganar aure. Sannan kuma yin haka yana da matuƙar muhimmanci saboda kada su zo samu yaro mai ɗauke da cutar sikila.
To za mu kuma je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta ciyo bashin kuɗi daga babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka. Amma yanzu ga Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniya.
Ministan tsaron Isra'ila ya ce ba zai yi su bar jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei a raye ba.
Israel Katz made a direct threat.
Wakilin BBC ya ce Israel Katz ta yi wannan barazana kai tsaye ne ga shugaba Ayatollah, yana mai cewa ya zama tilas ya amsa kai hare-hare da makamai masu linzami da Iran ta yi akan wani asibiti da ke kusa da Tel Aviv. Kafin harin an yi ƙoƙarin kwashe marasa lafiya da dama saboda a ceto rayukansu. Iran ta ce ta kai hari ne kan sansanin sojoji da ke kusa da asibitin. Kalaman Mr. Katz na zuwa ne yayin da sojojin Isra'ila a yanzu haka ke ƙoƙarin ganin sun kashe Ayatollah bayan kashe kwamandojinsa na soji da dama. Sojojin Isra'ila sun ce jiragen yaƙin su sun kai hare-hare a wurare kimanin 20 a yammacin Iran, ciki har da wuraren adana makamai masu linzami da sansanin sojoji. Kuma ta yi gargaɗin cewa hare-haren nata za su sake tsananta. Wannan na zuwa ne bayan Iran ta ce hare-haren Isra'ila na baya-bayan sun fada a wata cibiyar sarrafa makamashin uranium da ba a kammala ginawa ba. Hukumomi sun ce babu barazanar cewa za a samu sinadarai masu cutarwa ko cutar da ɗan adam da za su yaɗu. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliyar Iran, cibiyoyin samar da lantarki, filayen jiragen sama da gine-ginen gwamnati da kuma unguwannin al'umma. Mahukuntan Iran sun rage ƙarfin intanet ɗin ƙasar da kuma hanyoyin sadarwa na waya, wanda hakan ya sa yake da wahala a samu cikakkun bayanai kan abin da ke faruwa a cikin ƙasar. Shugaban China da na Rasha sun yi Allah wadai da hare-haren Isra'ila kan Iran tare da kiran a tsagaita wuta. Shugaba Xi Jinping da Vladimir Putin sun tattauna ta waya inda suka nuna goyon bayan amfani da hanyoyin diplomasiya wajen shawo kan wannan rikici. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai tattauna da takwaransa na Faransa da Jamus da Birtaniya a Geneva a gobe Juma'a.
We are up to diplomacy and we have been always
Mataimakinsa Sa'id Khatibzadeh kenan yake cewa ko yake faɗa BBC cewa Iran a shirye take ta shiga tattaunawar diplomasiya, sai dai babu batun ragawa Isra'ila. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Finland ta yanke hukuncin ficewa daga yarjejeniyar hana mallakar nakiyoyi saboda fargabar barazanar soji daga Rasha. Majalisar Dokokin Finland ɗin ce ta kaɗa ƙuri'ar ficewa daga yarjejeniyar, wadda ƙasashe irin su Lithuania, Latvia, Estonia da Poland duk ke shirin ficewa daga cikinta. Shugaban Finland ɗin Alexander Stubb ya ce buƙatar hakan ta taso ne ganin cewa Rasha ƙasa ce mai danniya wadda ke amfani da nakiyoyi cikin rashin imani. Masu fafutuka, ciki har da waɗanda suka lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel, sun bayyana lamarin a matsayin mai ban takaici kasancewar zai ce rayukan al'umma a cikin haɗari. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda sun ɗauko hanyar kawo ƙarshen rashin jituwar da ke tsakaninsu ta hanyar sanya hannu a ƙudirin yarjejeniyar wucin gadin zaman lafiya. Bayan tattaunawa da Amurka da Qatar da suka shiga tsakani, ana sa ran ƙasashen biyu su sanya hannu a yarjejeniya ta dindindin a Washington.
It's been seen as a move that could halt hostilities in the
Wakilin BBC ya ce ana ganin idan har aka cimma hakan, yarjejeniyar za ta kawo ƙarshen fada tsakanin 'yan tawayen M23 da Rwanda ke marawa baya da sojojin Congo. Gwamnatin Kinshasa ta koma ta nemi taimakon Amurka bayan 'yan tawayen sun kwaci wani yankin ta mai albarkatun ƙasa da ke gabashin Gongon a bara.
Gwamnatin Trump na fatan yarjejeniyar za ta baiwa kamfanonin Amurka damar cin arzikin albarkatun ƙasa a Congo. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Umaima Sani Abdulmumin wadda ta karanto mana labarun duniya daga nan sashen Hausa na BBC.